'Yan ta'adda sun yi garkuwa da mutane biyu, sun yi garkuwa da wasu bakwai a hare-haren da suka kai kan al'ummomin Adara a jihar Kaduna.
An harbe shi? Ko dai faɗuwa ya yi? Wancan ba harbin shi aka yi ba? Ga yi can jini na kwarara.
Wani sabon hari da ya afku ga al'umma Adara guda biyu da ke mazaɓar Kufana a ƙaramar hukumar Gajuri ta jihar Kaduna a daren ranar Alhamis. 'Yan ta'addan da suka kai farmaki kan wato ƙauyukan Omaso, wato Rufin Kunu da kuma unguwanni. Rahotanni sun ce maharan sun kashe mutum biyu, sun jikkata mutum huɗu, sun yi garkuwa da mutane bakwai, sannan suka wawwashe abinci, dabbobi da sauran dukiyoyin al'umma. Sa'idu sun bayyana cewa maharan sun kutsi ƙauyukan Amaso, wato Rufin Kuno, suna ihu da Allahu Akbar kafin su fara harbin mazauna ba tare da zaɓi ba. Lamarin da ya tilasta wa mutane da dama tserewa zuwa dazuzzuka domin kuɓuta. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe shine Luka Amizi Alibaba mai shekaru 23 wanda maraya ne. Sauran mutum uku kuma sun samu nuna ra'ayoyinsu na harbin bindiga kuma an kai su asibiti domin kulawarsu.
A kamar yadda na ce muku, wannan shine bidiyon na ce zan wallafa muku na yadda sojojin tsaron Najeriya suka je wannan maɓoya ta shi wannan ɗan ta'adda Kacalla Maha, inda an ne suka yi nasarar ceto wannan bawan Allah da wannan wallafa cigiyar 'yan uwan shi ɗazu, kuma suka tarar da gawakin mutum biyu da ake tunanin tare aka tsare su. Ga jami'an tsaronmu nan kamar yadda kuke gani, jami'an tsaron sojan Najeriya wanda suka iso wajen. Na sojan Najeriya na ƙoƙari, Allah Ubangiji ya ƙara dafa musu, Allah ya ƙara ba ku nasara akan waɗannan miyagu, Allah ya ƙara ba ku nasara kawar da duk wani azalumin da bai son zaman lafiya al'umma. A gashi nan ga gawakin nan kamar da kuke gani, ga su nan bayan Allah, Allah ya musu cikawa a hannun su waɗannan mutane. Ga gawan mutum ɗaya nan a kafin haska ita ma ɗaya kamar da kuka gani a cikin hotuna. Sakamakon doka ta Facebook ne da suke hana mu wallafa hotunan gawa ne ya sanya ban iya ɗora hotunan gawa a Facebook ɗin ba.
Bayan sun bar Omaso, maharan sun je ƙauyukan wato Unguwanku inda suka kashe mutane da dama. Wannan harin zai iya cewa ya kashe wanda ake cewa mai suna Matthew mai shekara 25.
Matar kuma sun cinna mata wuta. Yanzu haka wannan hayaki da ake kallo, gawar matan da ake zargin ne suka kashe ta, kuma aka sanya mata wuta a daidai wannan lokacin. To dai da yake abu ne zargi ne, jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarin su, sun yi iya ƙoƙarin su domin su shawo kan al'umma, amma abin ya ci tura. Yanzu dai jami'an tsaron sojin Najeriya na wajen, baya ga 'yan sanda da suke wajen. Lamarin da ya fi ƙarfin 'yan sandan Najeriya, ta kai ga soji sun zo su ma ina an riga an ɗauki mataki kashe matan da ƙona ta.
Samu munanan raunukan harbin 'yan bindiga, yayin da 'yan uwansa mai shekara 32 ya mutu nan take bayan an harbe shi. Kafin su tsere, maharan sun yi awon gaba da kayan abinci, dabbobi da kuma kayayyakin al'umma, lamarin da ya jefa iyalai da dama cikin matsanancin hali.
Makarantu da yawa maza, akwai wasu mata, akwai kuma babban malaminmu yana nan a wajensu da iyalinsa har yanzu. Akwai kuma sauran 'yan matan da suka bazu da kuma waɗanda suka riƙe akan za suka aura da wanda suka riƙe su. Allah ya taimake mu kamar yadda ya taimake saura da shugabanninmu da suka taimaka mana suka fidda mu a cikin wannan. Kuma muna roƙon su su kara agaji, su duba halin da ake ciki, su taimaka wannan al'umma. Da kuma muna roƙon Allah da sauran shugabanninmu da malamanmu na kasanmu su taimaka mana da addu'a, kar a yi kasa a gwiwa, a sa addu'a, Allah sa su fito mana da sauran da suna can gaba ɗaya.
Kai, mun shiga hali kakani kaide da mutanen mu da aka riƙe mana su a Dutse. Ba ma jin daɗin zaman da suke a Dutse nan, ga kuncin da suka shiga ciki, ga zama da yunwa, ga zama da sun dai faruwa dai da abubuwa da yau, ga rashin lafiya, ga komai suka fama da shi. Amma sun fito din, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah.
Al'ummomin da abin ya shafa sun shiga jimami yayin da iyalai ke alhinin rasa 'yan uwansu tare da jiran labarin waɗanda aka yi garkuwa da su. Da yake magana a madadin iyalan da abin ya shafa, Alhaji Isiya ya yi Allah wadai da hare-haren tare da yin kira ga jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen ceto waɗanda aka sace tare da kamo waɗanda suka aikata wannan ta'asa.
Ai karya ne.
Ƙarya ne ko?
Muna nan a daji muna shan wahala, ga kuma mutuwa.
Wasu suna mutuwa ko? A taƙaice dai ƙarya ne abinda aka rubuta, aka ce an ba da biliyan 1 da mashin 30 an sake ku, ƙarya ne.
Karya ne wannan.
Da wani magana za ka cire masu?
To, abun da zan cire masu shine kamar haka. Gaskiya gwamnati namu wanda suna kasa yanzu su daina yi mana karya, tunda muna daji muna shan wahala, mun san abun da muke fuskanta, ga mutuwa, ga yunwa. Sai a ce wai a yi karya, ran da aka kama mu an ce an yi karya, an zo an bi an sake mu, an karɓe mu, an kwashe mu a hannun barayi. Gashi kuma muna daji har yanzu. Mukan zo na a daji, ga ruwa, ga yunwa, ga rana. Kuma gaskiya gwamnati su daina mana wannan irin karyan nan. Muna wata 2 yanzu, muna shiga na uku kenan.
Da.
Eh.
Wani labari makamancin wannan, wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun yi garkuwa da almajirai shida a ƙauyen, wato unguwar Gere da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Majiyoyi sun ce maharan sun kai hari ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Laraba, inda suka tare yaran yaya daga dawowa zuwa gona.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a daidai wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, wanda aka fi sani a arewa maso yamma. A kwanan nan na ji wani labari na fita ɗaya bayan ɗaya, wasu mutane sun fitar da sanarwa sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna cin dukiyoyinsu, suna cin amanar bisashen, suna cin amanar bisashen, suna cin amanar bisashen, suna cin amanar dabbobinsu, suna cin amanar talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammad, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanar Kanal ko Ɓalere yake. Da wannan bawan Allah muna roƙo ga mai girma Abdurrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da su. Gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai.
A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe Ɓalere, an kama Ɓalere, wane wane ne? To ga fa Ɓalere, ga shi fa, gani, ga shi fa, ga shi bari.
Mazauna yankunan da ke kusa tare da sojojin da ke sansanin Super Camp a Kwailolo sun yi ƙoƙarin fafatukar harin, duk da cewa sun tilasta musu koma baya, 'yan ta'addan sun tsere da almajiran. Har yanzu hukumomin tsaro ba su fitar da wata sanarwa kan lamarin ba, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin ceto yaran da aka yi garkuwa da su, lamarin da ya sake jefa mutanen cikin tashin hankali.